أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. رواه البخاري. وقطعت بفتح القاف والطاء، رحمه ورحمه مرفوع. An karbo daga wajen Abdullahi ibn Umara, Allah ya kara masa yarda. Ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, laisal wasilu bil mukafi'i. Wato idan ana maganan sada zumunta ko kuma mai sada zumunta, ba shi bane wanda yana sada zumuntan nan dan an sada ta gare shi. Wato in an zo mishi ya zo, in an tsaya ya tsaya. Walakin alwasila alladhi idha qata'ta rahimahu wasalaka, idha qata'ta rahimahu wasalaka. Mai sada zumunta yace, amma mai sada zumunta shine wanda idan ka yanke wannan zumuntan nan daga shi, hakan ba zai sa ya tsaya ba, shi dai nashi na gare sa hakkin kaɗin zai sada ta. Bi ma'ana kamilin mai sada zumunta ba shi bane wanda yana yi dan an yi masa, shi dai zai yi an yi masa ko ba a yi masa ba, shi dai yana kan bakansa, yana kan tafiyar da lamura bisa yadda Allah ya yi ta, bisa yadda Allah yake so, bisa yadda Allah yake bukata. Shine a nan ya ce cikakke kamilin mai sada zumunta shine wanda yana sada ta ko da ba a sadan mai da ita ba, ba wanda yana yi ne dan an yi masa ba. Saboda haka idan muka duba a social media za mu samu wasu kira da wasu falsafofi, wato wasu philosophy da wasu suke amfani da shi, wanda in ka neme su asalinsa za ka ga ya nesanta, ya yi hannun riga da kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wanda ya yi ka, ka yi shi, wanda bai yi ka ba, ba ruwanka da shi, wanda ya ƙaunace ka, ka ƙaunace shi, wanda ya ƙi ka, ka ƙi shi. Kaga wannan ba shi bane kira da kuma yanayin tafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga yace sil man qata'ak wa'ti man haramak, yace wa'fu an man zalamak, yace ka sada zumunci na wanda ya yanke ta daga gare ka, yace kuma ka bada wa wanda ya hana maka, yace kuma ka yafe wa wanda ya zalunce ka. Bi ma'ana tafiya na manzo ya yi nesa, ya yi hannun riga da irin kiraye-kiraye da kuma falsafa da za ka ga mutane da yawa suna bi, kuma zai kawo fitina ne cikin al'umma, bi haisu zai nesantar da zukata da manzo ya yi kira kuma ya ɗauki lokaci yana kira izuwa haɗin kanta, izuwa haɗuwanta. Mutuna tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo Makka, lokacin da ya zo Madina afwan. Bayan hijira me ya fara yi? Ya yi mu'akha, ya kulla ‘yan uwantaka tsakanin muhajirai da ansarawa. Ya kulla ‘yan uwantaka tsakaninsu. Wannan ‘yan uwantaka da ya kulla tsakaninsu nan don me? Saboda shi addini yana kira ne izuwa haɗin kai, yana kira ne izuwa tafiya sahu ɗaya.
Har ya madaha cikin Alkur'ani mai girma ya ce, inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana ƙaunan waɗanda suke yaƙi dan shi, dan i'la'in kalimarsa, saffan sahu ɗaya, ka'annahum bunyanun marsus, sun jeru ne kamar wato jeri irin na gini. Wato ana maganan jerinsu da haɗin kansu. Haka ake so muminai su kasance. Almu'minuna ikhwa. Sannan kuma duk abu da yake da alaka da haɗin kai, za ka ga abu ne wanda Alkur'ani yana kira izuwa shi, manzon Allah yana kira izuwa shi, Allah yana kira izuwa shi, bi ma'ana shi ne sirrin nasara ɗin. Kaga in kai ka cire, ka ce kai kana da matsala da wani ma, to me kai? Tun da dai ba yadda za a yi kai sallah ma baka roƙan mishi addu'a ba. Kaga kana roƙan sallanka kana cewa ihdina siratal mustaqim, ai baka ce ihdini ba, ko ba haka ba? Kaga kayi ta da siga na kowa ya shiga a cikinta. A tahiyyanka me kake cewa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Kaga baka isa ka cire shi a ciki ba. Saboda haka wani abun da zai nesantar da kai daga mutane, kada ka shige sa. In wani ya ƙi ka, kai kada ka ƙi shi, kamar yadda 'yan falsafa suke faɗa a social media a yanzu. Wannan rabe-rabe kai da kuma rashin haɗin kai da kuma nesanta daga juna da kuma rashin girmama wannan zumunta da Allah ya madaha ta, da Allah ya yi kira zuwa ita, shi ya sa muka rasa ƙimanmu kuma muka rasa alkuwar zatiya namu a cikin wannan yanayi, a cikin irin waɗannan zamunannuka da muke tafiya. Ana cin mu a yaƙi, ana kuma mana izgili, ana mana dai abun da aka ga dama ba tare da mun iya mun yi komi ba. Me ya kawo haka? Rashin haɗin kanmu ne. Lokacin da manzo ya zo Madina, a lokacin Farisawa da Rumawa su ne a sama, su ne super power. Amma me yake wakana? Da manzo ya zo, cikin kankanin lokaci aka samu ‘yan uwantaka, aka kasance ɗaya, hannu ɗaya. Yanayin hadisinsa, masalul muminina fi tawadduhim wa tarahumihim, ko ba haka ba, ka masalil jasadil wahid, haka wannan suka tabbaka a kansu har musulmai suka zama babu wanda ya kai su a wancan zamanin. Sun kasance menene? Sun kasance mutane masu kima, bihaisu sun kasance a wancan lokacin su ne masu fafawa. Da aka nesanta daga wannan, me ya faru? Da aka nesanta daga wannan, an rasa abun da ake da shi, an rasa wannan kima da ake da shi. Bi ma'ana duk wani abun da yake da alaka da karya girman zumunta, wato hasara ne bayansa, koma baya ne, kuma wato rashin nasara ne idan ya tinkare ka za ka kasance a irin wannan abu. To Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kada ka kasance mai yi dan an yi, kada ka kasance mai ɓata rai dan an ɓata rai, kada ka kasance mai ɓatawa dan an ɓata. Ka kasance kai mai jarawa ne ko da an ɓata, ka kasance kai mai yi ne ko da an ƙi a yi, ka kasance ba mai hanawa ba ne ko da an hana. Ka tafi dai a tafarki na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya aje ka a kai: sil man qata'aka, wa'ti man haramak, wa'fu an man zalamak. Allah ya sa mu dace. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: الرحم معلقة بالعرش، تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. متفق عليه. A cikin wannan hadisi da Sayyidatuna Aisha ta rawaito ko kuma ta karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana cewa Arrahim, wato zumunci, yana nan mu'allaqatun bil arshi, yana nan ne a lankaye akan al'arshi. Wasu malamai kuma suka ce ma'anan wannan shine akwai mala'ika da aka wakkala a kusa da al'arshi ko kuma daga cikin mala'iku na al'arshi, wanda suke nan masu magana da harshen wannan zumunci ko kuma zumunta din. Me yake cewa ko kuma me yake faɗa a madadinta? Tana cewa man wasalani wasalahu Allah, wanda ya sada ni Allah zai sada shi, bi ma'ana taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, rahamansa, albarkansa ga baki ɗaya zai kasance tare da shi. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, wanda kuma ya yanke ni to Allah ya yanke shi, bi ma'ana an ɗauke mishi albarka, an ɗauke mishi taimakon Allah, kuma an ɗauke mishi rahama ta Ubangiji. Wannan duka da me kenan? Da yankewansa wannan zumunta da Allah ya kira da a sada ta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa an ummul mu'minina Maimuna bint al-Harith radiyallahu anhuma annaha a'taqat walidatan wa lam tasta'zin an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama. فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قالت: أشعرت يا رسول الله إني أعتقت وليدتي؟ قال: أو فعلت؟ قالت: نعم. قال: أما إنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. متفق عليه. سيدتنا ميمونة uwa ga muminai, wanda ta karbo wannan hadisin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ba da labarinta akan cewa ta ‘yanta wata ‘ya daga cikin ‘ya'ya da suke wato ‘ya'ya ne na bayinta ko kuma na wata kuyanganta. Lokacin da ta yi haka, ba ta karɓi izini na manzo sallallahu alaihi wasallama ba, kasancewanta iyali ne nasa. Duk abin da za ta yi ya kamata ta fara da shi, ta fara karɓan izini, amma kuma da yake nata ne ta yi shi ba tare da ta karɓi izini ba. Falamma kana yawmaha alladhi yaduru alaiha fihi, da ranan da ya kasance ranan da manzo zai zo ta gidanta, sai ta ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ash'arta, wato shin kana da labarin cewa inni a'taqtu walidati, ni na inta wannan ya da take ‘yan koyan gata ɗin nan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, awa fa'alti, shin kin yi haka? Wato kin aikata haka, kin aiwata haka? Ta ce, na'am, haka ne ya Rasulallah. Sai ce, amma innaki law a'taitiha akhwalaki kana a'zama li ajriki. Ai da kin ba da ita ma kawunnanki, da hakan ya fi miki lada. Saboda me sa? Saboda kina da ladan sadaka a ciki, kuma kina da ladan zumunta a ciki. Da wannan abu biyu kamar jifa ne wato na tsuntsaye biyu da dutse ɗaya. Ina fata an gane. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wannan ya nuna sadaka da za ka yi, ka fara duba dangi makusanta domin ka isar musu da wannan. Kana samun lada na abu guda biyu, ladan sadaka kuma ladan zumunci a ciki. Saboda haka kada ka ce babu kaɗan babu da yawa a ciki. Shi sadaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya bayyana, kuma ya riga ya yi ishara. Kuma hikima da take cikin sadaka ba lalle ba ne kai sai ka yi abin da ya fi ƙarfinka. Wato dabino wannan da kana gani kana ba da rabinsa, ya ishe ka ya wadatar. Ya ishe ka ya wadatar. Rabinta tana iya ɗauke maka wutan jahannama. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Wannan fa ibada da za ka yi ko da shekara 1000, mutanen Annabi Nuhu da suka yi shekara 1000 ɗin nan don su ceci kansu daga wuta ne, su bauta wa Allah bautan gaske. A nan manzon Allah ya ce da rabin dabino, da rabin dabino za ka samu wato tsira daga wutan jahannama. Bi ma'ana babu kaɗan babu da yawa. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Kuma shi hikima da falsafa na sadaka wato abu ne wanda yake da muhimmanci sosai. Ka sani cewa in kai ka kasance mai tsoron yi ne, to ba za ka taɓa yi ba.
Ba za ka taɓa yi ba. Akwai wata hikima da na samu daga wajen Sidi a Sharif Abba Sale, wanda ya taɓa gaya mini lokacin aurena. Ya ce akwai lokacin da ya zo gidansa, baffanmu ya ci ya ba shi shawaran ya aje almajirai. To sai yake bani hikiman aje almajirai a gida. Ya ce kada ka ji tsoron fitarwa, kada ka ji tsoron bayarwa. Ya ce a lokacin da baka da shi, in ka kasance mai bayarwa, to lokacin da ta buɗu ma za ka kasance hakan ne. Amma idan ka ce kai sai ka samu, sai ka kai sai ta buɗu tukuna za ka bayar, ya ce to akwai matsala. To a yadda kake nan in ta buɗun ma haka za ka kasance. Saboda haka ka saba wa kanka tun kai baka da shi kana bayarwan, shine zai sa in ka samu ma ka kasance mai bayarwa. To wannan hikiman in ka kula haka take. A rayuwanka kada ka kasance mutum ne wanda yake da wato mako. Tunda dai Allah ya baka daman ka yi iya gargadon ƙarfinka, to ka ba da iya ƙarfin halinka ɗin. Kuma tunda dai akwai riɓanyawa, akwai addu'an mala'iku wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ko kaga addu'an su ba ta faɗi kasa ko Allahumma a'ti me munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan me talafa. To kaga in ka gane wannan hikiman, to lalle ka gane cewa a kowane rana akwai tijara tsakaninka da Ubangijinka. Ka ba da 10 a riɓanya maka ita, gobe ka ƙara wani 10 aka ƙara riɓanya maka ita. To idan ya kai shekara fa nawa kake da shi da Ubangijinka? To ƙarfin yaƙininka da Allah shine mafita a cikin wannan. Wallahi kana da abincinka, na sha faɗa, abincinka na wato kana da abincinka na safe, yamma da dare, in wahal inda wuya kake samu wannan abincin, wallahi ba hasara ba ne ka yafe guda ɗaya ko na safe ko na yamma ko na dare ma wani miskini ka gani. Allah zai zo maka da naka ɗin da na wasu miskinai kuma. Saboda haka ka kasance mai yi, kada ka ji tsoro, kuma kana tunawa da dangi na makusanta wajen yi, kuma kana tunawa da wato mutanen da ya kamata ko kuma zumunta yake wuyanka a kansu. Allah ya sa mu dace. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت: قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت: قدمت علي أمي وهي راغبة، أفأصل أمي؟ قال: نعم، صلي أمك. متفق عليه. أسماء بنت أبي بكر الصديق، بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما، آشي سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه sun kasance daga cikin bayin Allah wanda suka yi gwagwarmaya. Mata ne amma sun tsaya da iyayensu wajen kafa wannan addini. Sun tsaya da iyayensu duk da cewa akwai hatsari kuma akwai wahala, amma kuma sun tsaya da su tsayin daka, sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sun musu hidima duk cikin wato wahala da ake ciki, har suka kai manzila da sunansu bai gushe ba a ko'ina ana jin labarinsu. Ta rawaito daga wajen manzon Allah a yadda aka faɗa kusan hadisai kimanin 56. Ta riga mahaifiyarta musulunta. A nan tana ba da labarin cewa qadimat alayya ummi, mamata ta iso ni, wa hiya mushrikatun, lokacin ita bata musulunta ba. Fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fastaftaitu, sai na nemi fatawa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qultu qadimat alayya ummi wa hiya raghibatun, mamata ta zo mini, gashi kuwa ita mushrika ce, bata karɓi wannan addinin ba, amma kuma tana buƙatan abu daga gare ni. Afa asilu ummi, shin in sada wato zumunci da yake tsakaninmu ne, in mata abin da take buƙata ne? Manzon Allah cikin kalima ɗaya tak ko kuma cikin jumla ɗaya ya ce mata na'am sili ummiki, ya ce na'am, Ki sada zumunta da yake tsakaninki da mamanki. Kasancewanta ba musulmi ba, kada ki kasance mai yanke mata abun da kike mata na alheri. Wato shi alheri idan za ka yi, abun da za mu fahimta a nan, ka yi sa don bil adamanci ma da yake tsakaninku. Ko da musulmi yake ko da ba musulmi yake ba, ya ce fi kulli kabdin, na'am, fi kulli kabdin rabdin yawa ajir. Ko ba haka ba, akwai lada akan kowane hanta da yake, kowane hanta da ka sani, kai kowane abu da yake numfashi akwai lada a kansa, ko da ma ba mutum ba ne. Kama tsuntsu ne, kama rago ne, bare ma a ce mutum. Saboda haka in dai dabba ma ya shiga, to kaga kasancewansa ba musulmi ba, ba zai hana shi samun wannan riban ba. To Allah ya sa mu dace. To a nan dan sada zumuncin nan, dan wannan zumuncin kada ta yanke, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba tare da wani waiwaye ba ya ce mata ta kasance mai sada wannan zumunta da yake tsakaninsu. To abu na biyu kuma abin da za mu fahimta a nan cikin wannan hadisi shine mutum yana karɓan fatawan shi daga abin da ya zo daga wajen manzon shi. Bi haisu a ko da yaushe in wani abu ya shige masa gaba ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Komawanka ga manzo sallallahu alaihi wasallama a ko da yaushe lalle zaka samu mafita. Zakiru kake, hada da salatin manzon Allah. Faqihi kake, koma ka binciki hadisan manzon Allah. Makarancin Qur'ani kake, ka yi ta'assi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen bin wannan Alqur'ani. Babu wani harka da za ka shiga face akwai abun komawa gare shi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk abun da ya shige maka gaba, wallahi akwai mafita tattare da shi a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a zamanmu na ɗaliban karatun hadisi, yawaita karatun hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni'ima ce. Mu cika lokutanmu da wannan, hiranmu ya kasance da wannan. Shi fa karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banda sirri na ilimi da hikma da kuma karɓuwa da zaka samu tattare da shi, akwai abubuwa da dama banda haka. Daga cikin abubuwa da zaka samu, shi karan karatun hadisin ma zikiri ne. Zikiri ne ta ina? Baka isa ka karanta hadisi ɗaya ba tare da kayi wa Annabi salati ba. To kaga wannan ma ai ya ishe ka, wannan ma ya wadatar da kai. Wato kana zikiri a nan kuma ga ƙarin hasken hikima da hasken ilimi tattare da kai. Kai rayuwanka kuma kullum tana nan kamar rayuwa ne wanda yake cikin majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da zaran ka tashi yin wani abu sai ka tuna cewa ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Da me? Da yawan karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qawluha raghibatun ay tami'atun indi tas'aluni shay'an kanat ummuha min an-nasabi wa qila min ar-rada'ati was-sahih al-awwal. Yace kaulinta raghiba tana wato tami'atun indi tas'aluni shay'an, wato tana bukatan wani abu ne, wato tana so ta tambaye ni wani abu ne. Kuma kanat ummuha minan nasabi, wasu sun ce ita ɗin nan ta kasance mamanta ne, wato mahaifiyarta ne wanda ta haife ta. Wasu kuma suka ce lala, mahaifiyarta ne ta rada'a, kasancewar Laraba a da suna tura 'ya'yansu zuwa shayarwa da sauransu. Amma kuma al-Imam an-Nawawi ya ce na farkon shine gaskiya, wato mahaifiyarta ne na gaske. Wa an Zainab الثقفية امرأة عبد الله بن مسعود رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدقن يا معشر النساء ولو من حليكن. قالت: فرجعت إلى عبد الله بن مسعود فقلت له: إنك رجل خفيف ذات اليد، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمرنا بالصدقة، فأته فاسأله، فإن كان ذلك يجزئ عني، وإلا صرفتها إلى غيرك. فقال عبد الله: بل ائتيه أنت. فانطلقت فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجتي حاجتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ألقيت عليه المهابة، فخرج علينا بلال فقلنا له: ائت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب تسألانك، أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في حجورهما، ولا تخبره من نحن؟ فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هما؟ قال: امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الزيانب؟ قال: امرأة عبد الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة، متفق عليه. Wannan hadisi ne wanda muke bukatan shi cikin wannan zamani, wanda kowane baba ya koya wa ‘yarsa kuma ya karanta mishi wannan hadisin. Kowane magidanci ya karanta wa matarsa, iyalinsa wannan hadisin. Hadisi ne mai girman gaske. Na ɗaya, a cikin shi akwai girmama abun da ya zo daga wajen daga janabin manzo sallallahu alaihi wasallama. Yanayin yadda sahabban manzon Allah suke, yanayin ɗa'arsu ga Allah, yanayin ɗa'arsu ga manzo sallallahu alaihi wasallama, da girmama lamari da ya zo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, da kuma rikan wannan duniyan da hannun hagu ba hannun dama ba a wajen su iyalan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wa'azantar da su, ya wa'azantar da mataye na sahabbai, inda ya musu nasiha na su kasance masu bayarwa, su kasance masu sadaka, ko da ya kai su yi amfani da zinarinsu ne, da azurfansu ne, da tagulla da yake hannayensu ne su bayar, ko da ya kai ga haka su yi amfani da haka domin ya nuna musu girman sadaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan majalisin, daga cikin waɗanda suka ji wannan wa'azi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun amshi hakan, kuma sun yi amanna da hakan, kuma yaƙininsu ya ba su lalle lalle su yi aiki da hakan. Sai ta zo take gaya wa mai gidanta, wanda shi ne a Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Ta ce masa, kai mai ƙaramin hali ne, kuma abun da kake da shi yana da ƙaranci, wato a yalwa kana da ƙaranci cikin yalwa. Gashi kuma ni abun da na ji daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ya mana nasiha cikin sadaka akan sadaka, kuma na karɓi hakan, kuma zuciya na lalle ya kamu da hakan, ina so na aiwatar. Ya ce ko da mutum zai yi amfani da wato abin da yake da shi na wato warwaronsa ne da kuma zobunansa da abin da yake da shi da na zinari ne ko azurfa ko tagulla ko menene dai abin da ya shafi haka na ado na mata. Saboda haka ina so ka taimaka mini wajen neman fatawa daga shi, ka tambaye mana shi, shin zai yi ne mutum ya yi amfani da wannan abun da yake da shi, wato zai yi na mace ta yi amfani da wannan abun da take da shi wajen sadakansa ga mai gidanta da kuma yaranta? Sayyidina Abdullahi Mas'ud da ya ji haka, duk da cewa shine mai gidanta, ya ce a'a, wannan ke ne ki tambaye shi da bakin ki yafi. Masu shari suka ce wala Allah ya ji kunya ne ko kuma yana jin kunyan hakan ya fito daga bakinsa, kuma lalle hakan yake. Kaga tin da dai sadakan zai koma gare shi ne, kaga ba zai so ya yi tambayan ba, kamar ya zama akwai kwaɗayi cikin wato tafiyan. Sai ta je wajen ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da ta je ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta sami wata a ƙofar manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abun burgewa a wannan kissan kuma. Ta ce da na zo na same ta, hajata ita ce hajarta, wato da irin kukan da na zo, ita ma da irin wannan kukan take a wannan guri. Wato da buƙata ɗaya dukanmu muka iso ƙofar manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai da suka isa, sai ta ce sai dai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa kurjini. Mutum ne da yake da daraja a idon kowa, duk da karamcin shi, duk da kyawawan ɗabi'un shi, duk da tawali'un shi, wannan kwarjinin nan yana tare da shi. Da suka zo ƙofa sun kasa shiga. Sai ga Bilal yana wucewa, kuma shi Bilal baya daga cikin wanda suke tsare ƙofar manzon Allah. Wato haduwansu da Bilal a wannan wajen kwatsam ne ta faru. Sai Bilal ya ce da su, sai suka ce wa Bilal, da Allah taimaka mana, yi mana tambayan nan, ka isar da tambayan mu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma fa in bai tambaye ka wane ne suka yi tambayan nan ba, kada ka ce su wane ne suka yi tambaya. Ya ce babu komi. Menene tambayan ku? Ya suka gaya masa tambayan. Sai Bilal ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce da su, sai ya ce wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, ga fa wasu mata guda biyu, Zainab da kuma wata mace daga Ansarawa na Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, ayyu zayanibi. Kuma Bilal ya yi abin da suka faɗa. Da farko ya ce ga wasu mata guda biyu suna tambaya cewa shin wannan nasiha da ka musu a yi amfani da a ba da sadaka, ko da ya kai a yi amfani da tagulla da zinari da kuma abun ado da muke da shi a gida, ko da ya kai ga hakan, shine suna tambayan shin zai yi su ba da wannan sadakan ga mazajensu da kuma yaransu, wato sadaka ne a cikin gida, kamar sadaka ne wanda sun nemi su ba da shi a cikin gida, shin zai yi ne? Sai manzo Allah ya ce wane ne waɗannan? Kaga Bilal ya cika alkawari, amma kuma dama sun ba shi sharaɗin cewa in ya tambaya to wannan ba yadda za a yi ka kase ka gaya mishi wane ne. Sai ya ce wata ce daga cikin Ansarawa da kuma Zainab. Sai ya ce wani Zainab kenan? Sai ya ce masa Zainab matar Abdullahi ibn Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin jumla ɗaya ya ce lahuma, ko kuma cikin jumla biyu ya ce lahuma ajrani, ajrul qarabati wa ajrus sadaqa. Ya ce suna da lada biyu akan abun da suke so su aiwatar ko kuma akan abun da za su aiwatar ɗinnan. Ladan wato dangantaka da zumunci yadda yake tsakaninsu da kuma ladan sadaka. Yanayin ɗabi'a na iyalan sahabban manzon Allah da kuma tarbiyya da suka samu a wajen manzon Allah da kuma yadda suka kasance faɗi ɗaya na manzo sallallahu alaihi wasallama ya ishe su su aiwatar da bukatan manzo, su aiwatar da bukatan Allah, su aiwatar da abin da zai kai su ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da sai an nanata musu yau da gobe jibi gata ba. Wannan me sa? Wannan suna da zukata ne wanda sun shirya tsab domin karɓan wannan haske da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Saboda haka a ko da yaushe ya kai mumini, ya kai ɗan uwa, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baka irin wannan zuciya da zai shirya tsab wajen karɓan kiran Allah. Ayoyi ne na Allah kake cin karo da su a kowace safiya, a kowace rana. Kana karanta alhamdulillahi rabbil alamin, kana karanta arrahmanir rahim, kana karanta maliki yawmiddin. Wannan ayoyi ne da suke da girman gaske wanda suna da faɗin ma'anoni, wanda in an ce za a tsaya a maka sharhin ma'anoninsu daki-daki, lallai za a ɗauki shekaru ana baka kuma bai ƙare ba. Ka ɗauka hamdalan nan, rayuwar manzon Allah gabaki ɗaya hamdalan ne, rayuwar manzon Allah gabaki ɗaya godiya ne. Kai suna da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ne ma da aka shakkaya shi daga wannan godiyan, ko ba haka ba? Har ma Ana cewa wa shuqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Kaga wannan rahama da ta biyo baya a aya na biyu, kaga manzo yana cewa akan tarrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kana tunawa da wannan? Kuma a kowane rana kana karantawa da harshenka, ka san cewa wannan ayoyin suna kiranka kuma suna neman ka da wannan rahaman. Ka san cewa duk abin da ka sani abun tambaya ne kake akan wannan abun, ya kake da wannan ayoyin? A kowane sallah, in ma baka yi nafilfili ba, a kowane rana sai ka kawo batun kiyama a bakinka kusan 17 in baka yi nafilfili ba ma. Maliki yawmiddin, shin ba tunatarwa ba ne mai gamsarwa? Shin bai ishe ka ya wadatar da kai so bakwai an tuna maka da kiyama a wannan ranan, bai ishe ka ba da ka gane cewa wannan duniyan ba abun riko da hannun dama ba ne? Shin bai wadatar da kai cewa son zuciyanka ba jagoranka ba ne, manzon Allah shine jagoranka? Shin bai wadatar da kai cewa ikhlasinka ma aiki ma Allah subhanahu wa ta'ala shine a gaba ba, har ka kasance cikin rafkanuwa kana yi don neman bege ko kuma neman girma idon mutane? Shin bai wadatar da kai cewa wannan ran gobe kiyama da take zuwa ɗin nan, ko ka kasance na shaiɗan ko ka kasance na hannun dama wanda za su amshi shafa'ar manzo sallallahu alaihi wasallama, shafa'an nan kake so ko kuma zoliya da auham da waswas da shaidan ya zo da su? To lalle lalle idan mutum ya tuna, tarko ne babba wanda yake tafiya a cikinta, amma kuma ba tarko ba ne in ya fahimta, saboda Allah rahama ne kuma mai kira zuwa rahama ne, kuma ya sanya ka cikin wannan al'umma ta rahama, kuma ya yi ka mabiya ta manzon rahama, kuma ya yi maka shafa'a daga manzon rahama. Bai yi ka ba ka face don ka samu rahaman, amma sai idan ka yi tunani, sai idan kuma ka biɗe ta, don ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Amma ya ce fasa'aktubuha lilladina yattaquna wa yutuna zaka. Mu tsaya dai a nan domin lokaci yayi. Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya fahimtar da mu, Allah ya cika zukatanmu da hasken ƙaunar manzo sallallahu alaihi wa sallama, hasken binsa, hasken kasancewa da nasihohinsa da irshadinsa da kuma kiraye-kirayensa. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil.